Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda mai sauraro, sai ka biyo mu tun daga farko har ƙarshe domin ka ji irin muhimman labarai da suke faruwa tun daga Najeriya. Inda za ku ji cewa a Najeriya, wato malaman makaranta a jihar Sokoto suna ta murna game da wato ƙarin albashi da wato gwamnatin jihar Sokoton ta yi na wato mafi ƙanƙancin albashin wato ma'aikacin gwamnati da kan naira wato 70,000. Wanda babu shakka a yanzu malaman na ta farin ciki da kuma murna da godiya ga wannan gwamnati na ƙarin albashi da ta yi masu. A gefe guda kuwa za ku ji cewa a jihar Zamfara 'yan bindiga sun kwashe kimanin mutane da dama, wato yara da kuma 'yan mata da kuma wato magidanta. Wanda babu shakka ka san cewa 'yan bindiga na ci gaba da wato ɗiban mutane a wasu jihohi a Najeriya irin su wato Zamfara da kuma Kaduna da jihar Katsina, domin waɗannan mutane ana ɗaukan su ne domin wato karɓar kuɗin fansa. Wanda kuma za ka ji wato ta 'yan bindiga sun kafa wato sharaɗai wanda dole sai an bi su sannan za a saki mutanen. Wanda babu shakka taɓarɓarewar tsaro a Najeriya ta yi ƙamari, wanda babu shakka gwamnati ya kamata ta tashi tsaye ganin wato inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Ƙasar China kuwa a wannan lokaci ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki game da wasu wato masu cin hanci a ƙasar ta China. A ƙasar kuma ta Jamhuriyar Nijar za ku ji wato an kama wato jagoran shugaban 'yan hamayya na gwamnatin wato ƙasar baki ɗaya. Wanda mai sauraro, sai ka biyo mu domin ka ji wato dalilin da ya sa aka kama wato wannan jagoran hamayya ɗin a ƙasar ta Nijar. Shin ya aikata wani laifi ne ko kuma wato wani babban dalili ne ya sa wato aka kama shi? Kai dai ka gyara zama domin ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ka ji abin da muke tafe da shi. Inda kuwa za ku ji cewa wato ƙungiyar Hamas ta tabbatar da cewa ba za ta yi zaman sulhu na biyu tsakaninta wato da Isra'ila ba, domin tana ganin cewa Isra'ilan ta yanke ta tana ganin cewa Isra'ila wato ta guji wato dukkan wasu sharaɗai da aka gindaya wato na zaman sulhu tsakanin Isra'ilan da kuma ƙungiyar Hamas. Wanda ƙungiyar Hamas ɗin ta tabbatar da cewa ba za ta zauna wato wannan zaman sulhu ba har sai wato Isra'ila ta sako masu wato Falasɗinawan da ke hannunsu. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji irin abubuwan da muke tafe da shi a nahiyar duniyar baki ɗaya. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. To masu sauraro, idan muka fara daga Jamhuriyar ta Nijar, wannan shugaban 'yan hamayya da aka kama a ƙasar ta Nijar, kawo har yanzu dai ba a tabbatar da cewa wanne ƙungiya yake ba, wato yana goyon bayan wato gwamnatin Bazoum ne ko kuma wato tsohuwar gwamnatin Mahamadou Issoufou. Wadda a yanzu haka kowa na ta tunani akan wannan batu, sai dai kawo har yanzu gwamnatin soji ba ta tabbatar da wato dalili ko sahihanci na wato wannan kama shin da aka yi ba, sai dai wato an kama shin ne. Amma mai sauraro, ka san dalili ba zai wuce irin suka da yake yi wa wato gwamnatin da mai ci a yanzu ba. Idan muka dawo wato Najeriya, irin abubuwan da ke faruwa a wannan lokaci ya ƙazanta, domin babu shakka a kodayaushe taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya na ƙara ƙamari, wanda hakan ne ya sa a kodayaushe.
Jam'iyyar adawa ke ci gaba da suka jam'iyya mai mulki akan gazawa da take da shi a wato shugabancin ƙasar na Najeriya. Domin babu shakka taɓarɓarewar tsaro a kafatanin ƙasar Najeriya ya yi ƙamari, domin ɗaukar mutane don karɓar kuɗin fansa ya zamarwa wato 'yan bindiga ba komai ba. Wanda yanzu haka a da ana ɗaukan wato kama gari, wato wanda ba kowa ba ne a ƙasar, amma yanzu haka akan iya ɗaukan wato shugaba wato na wata ƙungiya ko kuma wato wani ciyaman ko kuma wani dagaci a yanzu haka a ƙasar ta Najeriya, wanda wannan ta'addancin ya ƙara ƙamari a ƙasar ta Najeriya. Wanda gwamnati ya kamata ta miƙe tsaye ganin wato inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar baki ɗaya. To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan cikin labaran namu na wannan lokaci. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu.